Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na tatsuniya. A yau zan baku labarin Amina da tsuntsu mai magana. Gatanan gatananku. Akwai wani magidanci ya rasu ya bar ‘yarsa guda ɗaya mai suna Amina. Ya bar ta tare da kishiyar uwarta mai suna Ladi. Ladi tana da kishi sosai, kuma ita tana da ‘yarta guda ɗaya mai suna Kulu. Ladi tana kula da ‘yarta Kulu sosai, tana ba da abinci masu kyau. Ita Amina kuma sai dai a barta da raguwar abinci da kuma wanke-wanke. Wata rana Ladi ta ba Amina wata tukunya, ta ce mata, ki je kogi ki je ki wanke tukunyan nan tas. Bari in gaya muku, tukunyan nan baƙi ƙirin kuma ya tsufa. Ki je ki wanke, kuma kar ki kuskura ki fasa, idan kin fasa kar ki dawo gidan nan. Amina ta karɓa, ta kama hanya ta tafi kogi. Tana wanke tukunya sai fash, tukunya ya faɗi ya fashe. Amina ta fara kuka, tana tsoron komawa gida. Ba zato ba tsammani sai ga wani tsuntsu ya zo ya ce, Amina, kada ki yi kuka, ki biyo ni. Amina ta tashi ta bi wannan tsuntsu, sai ya kai ta wani jeji. A cikin jejin nan akwai wata tsohuwa. Tsohuwar ta ce ma Amina ta sosa mata bayanta mai ƙaiƙayi. Amina kuma bata yi musu ba, da tausayi ta sosa mata baya. A madadin haka tsohuwar nan ta ji daɗi, sai ta ɗauki ƙwai guda uku ta ce ma Amina, gashi, idan kin je gida, kamun ki shiga gida ki fasa ƙwan ɗaya, idan kin shiga gidanku ki fasa sauran biyun. Amina ta ce ta gode, ta tashi ta kama tafiya. Tana kusa da gida sai ta fasa ƙwan. Tana fasa ƙwan farkon sai ga dawakai da bayi. Sauran ƙwan biyun kuma da ta shiga gida ta fasa sai ga azurfa, zinariya da kayan alfarma. Nan take Amina ta zama mai kuɗi. Ganin haka, to abinka da kishiya, Ladi ta hassada. Ta ce ma ‘yarta Kulu, ki ɗauki tukunyan nan, ke ma ki je ki wanke, ki fasa da gangan, ki je wurin tsohuwan nan ki samo mana kuɗi. Kulu ta ɗauka ta tafi cikin kogi. Tana wankewa sai ta fasa da gangan. Tana fasawa sai ta fashe da kuka. Wannan tsuntsun sai ya fito ba zato ba tsammani. Ya ce mata, ki daina kuka, ki biyo ni. Kulu ta tashi ta fara bin sa. Da ta je sai ga wannan tsohuwa. Tsohuwar nan ta ce mata, ki sosa min bayana mai ƙaiƙayi. Buɗan bakin Kulu ta ce, ni baiwa ne? Tsohuwar dai bata ce komai ba, sai ta ɗauki ƙwayaye uku ta bata. Kulu kuma ta karɓa a hannun tsohuwar nan da ƙarfi, da rashin kunya, da rashin biyayya. Tana tafiya da ta kusa da gida sai ta fasa ƙwa na farko. Tana fasawa sai ga maciji, kunama, kura, zaki suka fara bin su da ita da uwarta. Cikin kunya suka gudu suka bar gari. Amina kuwa ta ci gaba da rayuwanta cikin walwala, cikin arziki, kuma tare da kyautata wa jama'a. Kan gurin kus kan ɗan ɓera. Ni ne naku Absuwa Mamman.